Na gode da kuka bani daman in yi magana bisa kan halin da muke ciki na harkan adaidaita da aka tsaida. Kowa ya san dai me ya kai mu ga wanga lokaci da adaidaita ya basu hutuwa. Kuma adaidaita, mutane ba tsaida adaidaita ba aka yi. Ina so in kwatanta ma mutane. Babu gouverneur bai tsaida ba adaidaita. Ko da ake cewa gouverneur ya tsaida. Bincike ne ake yi don a san su wane ne suke cikin wannan harkar na ɗauke-ɗauke fudda mutane. Mutane suka ji tsoro suka tsaida abin nan kinsu. Don ana cikin haka nan ya kai garin Difa babu zirga-zirgar adaidaita, har ya kai inda mutane dai suna in suka zamna ana maganganu a samu a roƙa su huto, su da kansu 'yan adaidaitan sun tayi sun nemi gafara, sun nemi alhorma wajen mai girma gwamna. Don an tara mu, an haɗi mana, mun zanzanta, mun tattauna bisa kan yadda za a yi a maido waɗannan 'yan adaidaita su yi aiki. An yi sharuɗa da yawa. Yanzu da farin mun ɗauki niyyar mu samu a saki 40 da taksi 10. Zaman da muka yi mu bayyana ma mutane abubuwan da muka tsaida da matakan da aka ɗauka ko sharuɗan da aka ɗauka, sai mutane suka yi tsokaci, suka ganin rashin gamsuwansu game da yawan adaidaitan da aka saki, tunda akwai garuruka da suke daji, kuma an dibi girman garin Difa, kuma an dibi malaman makaranta da ma'aikata masu tahiya huta abin ga waje da cikin garin Difa. Sai na ce musu ni ba ni da ikon ƙayyade ko in rage ko in ƙara, sai na ma magabata na kwantarandin abin da muka yi. To, masha Allah, mun tattauna da gouverneur, ya ce to tun da haka nan ne ya zamanto duk ɗan adaidaita in dai yana da adaidaita in Nigerian ne, in kuma wanda yake da adaidaita ɗan Nigerian ne, a sake su su yi zirga-zirgar tunsu cikin garin Difa, amma ɗauke da sharaɗar da aka tsara. A hwasa rashin kumyan nan da aka saba yi, a hwasa rigima da police, ya zamanto mai tuƙin ɗan Niger ne, yana da katin shi na nationalité, yana da katin d'identité kin shi, yana da takardar aihuwar shi, tunda mun gane akwai wanda suke ɗaukan 'yan gari suna ɗaukan takardun su na aihuwa suna ba ma abokanan su wanda suke ba na Difa bane ba ko ba 'yan ƙasa bane ba. An ce kuma ya zamanto duk mai tuƙi ba yaro bane, ya zamanto ya san ta hayyacin shi, kaman ya balaga tara 18 zuwa sama, ya zamanto yana da permis kin shi na conduire, kuma ya zamanto yana da permis na taxi, ya zamanto uwayen shi an san su, ya zamanto kuma mai anguwarsu kamar chef de quartier ya san yaron ko daga ina ya hutu, tunda in kamar yaro ya yi laihi in aka tai wurin mai gari ana iya sanin ko dan wane ne. Su kuma uwayen dan saboda in ma dan nasu ya yi laihi in ya gudu za a samu a sa hannu bisa kansu. Ya zamanto kuma adaidaitan yana da takardun shi duka nan adaidaita, kamar kuma shine ake ce ma patent, shine ake ce ma assurance, shine ake ce ma plaque d'immatriculation, shine ake ce ma kuma duka motunan da aka yi wanga, don saboda ka a koma gidan jiya, ya zamanto an sake musu, an canza musu kala sun koma hori, tunda couleur kin taxi daman hori ne, kowa ya sani couleur kin taxi hori ne. Kenan ya zamanto kai ne kake da motokin, ko kuma dan uwanka ne, ko kuma wani da ka sani ne, amma ya zamanto na Difa ne ko Nigerian ne yake da motokin. Ya zamanto kuma shi mai motan ma da ya baka sai ya zo mairie ta san ko shi wane ne. Kun gane ko? Ya zamanto kuma an sake lamba, wannan lambar da ka zo, tunda an sake peinture dole a sake lambar nan, kuma babba za a rubuta shi. In aka rubuta shi babba daga nesa ma an san wane ne. Ya zamanto kuma su sai sun sa gilet. Gilet kin nan kuma numéron taxi kin nan dan karere za a liƙa shi a jikin abin ga, a jikin gilet kin. Ya zamanto duk wanda ya shiga adaidaitanka yana ganin lambar. Ya zamanto kuma ba a yin kama mini. Kun gane? Babu kama mini, mutum ɗaya ne kurum. Ya zamanto kuma masu adaidaita ba su ɗaukan wani abin ga, wani tarkace kamar na gini wannan. Su ne flash ko kuma tube carré, su ne wane ne wane ne, mutum kaɗai suka ɗauka, ko wani dabbobi kurum mutum ne za su ɗauka. In an gansu da kaya daga STM ko daga Rimbo ko da wani abu ne suka ɗauko kayan su, ko mutum ya sayi kayan shi, abincin shi daga kasuwa za shi gida. Sai Plaque kenan, plaque duka rabi wanda suka yi dédouaner busu da plaque, amma ana ba su ɗan tazara kaɗan su ta su ajiye demande kinsu na plaque. Yanzu in suka ajiye demande kinsu na plaque, suna iya kamo mana abin garin sukin da aka ba su. Mun tabbata dai da sun yi abin nan. Mu kuma za mu ga service kin transport su samu su huddo plakokin nan da wuri. Gashi nan a taƙaice sharuɗan da aka shinhiɗa, amma duka za a yanzu an fara, muna bisa kan 40 da za a tantance. Kenan wannan 40 da za a tantance ba tsaya ba za a yi, kuma gobe waɗansu 40 za hal a samu a idasa abin nan kin a daidaita har ya kai iyakacin inda za mu same su. Kenan ba a ƙayyade ba a ce an 40 ko a 50, a'a, iyakacin moto na ɗan Nijar. Amma bincike kuma in aka zo aka fara binciken nan, ci gaba zai yi da shi, ba a tsayawa. To, sako da nake ga jama'a, mutane su kwantar da hankalinsu. Duk abin da ake yi ba da a musguna ma mutane ba ne ba. Cikin halin da muke na rashin tsaro, na rashin kwanciyar hankali, jika da tsaron da muke ciki, jika da abubuwan da suke faruwa bisa kan hudda-hudda wannan, ɗauki wannan, ɓoye wannan, duk shi ya kawo mu ga haka nan. Kuma al'umma so muke ta ba da goyon baya don a samu a rage ɗaukan mutanen ga da ake yi. Muna so al'umma ta yi collaborer inda kake yau in babu lahiya kai da kanka baka, in ba a samu aka sa kwanciyar hankali ba, babu wanda zai zamna a ciki. Waɗansu ƙaura za su yi, mutane za su huta masu bar garin Difa. Kenan ya zamanto waɗannan matakai da muka ɗauka ba dan mu hana mutane ba ne ba, na a gyara ne, na a gyara ne fi sabilillahi. Aka ce kuma zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki. Kenan in babu kwanciyar hankalin nan, kana gaggawa ka ci ka samu ka kwanta, kuma kana ɗarɗar, kana tsoro yanda aka buga ma wani ƙofa ko aka ma wani salula, kai ma kana tsoron a maka shi.